Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
A kafta, na ce a kafta. Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Allon Sihiri kashi na 28 daga bakin Bashir Abdulaziz Fulango. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya a daidai inda aka rugunsume da azababban yaƙi tsakanin Suhailat da waɗannan Samudawan Maridai. Su sarauniya Kisar Sawara suka fice daga tsakiyar da'irar da ake yin gumurzun suna masu yin rarrafe tamkar ƙananun yara saboda tsananin razana da suka yi. Nan fa jaruma Suhailat ta zama wa Samudawan alaƙa, ya zama na cewa an rasa wanda zai samu daman ko lakutan jikinta, haka ita ma ta kasa samun ko da kai guda ɗaya ƙasa a cikinsu. A lokacin da sarauniya Kisar Sawara suka koma gefe, dukkansu su ukun suka takura jikin suka zama 'yan kallo, banda muzurai da rawar jiki babu abin da suke yi, kamar a ce ƙyat su fita da gudu. Sai da aka shafe kusan sa'a 2 ana wannan mummunan ɗauki ba daɗi ba tare da wani ya samu nasara ba a tsakanin jaruma Suhailat da waɗannan Samudawan Maridan. Al'amarin da ya fusata Samudawan Maridan kenan, ba shiri suka ja da baya suna mai ƙurawa Suhailat idanu suna huci da numfarfashi kamar dodanni. Hakika waɗannan halittar sun yi matuƙar mamakin yadda wannan ƙaramar halitta ta gagare su, alhali tana yaƙar su ne da tsagwaron ƙarfin damtsanta da iya yaƙinta ba tare da nau'in wani sihiri ko tsafi ba. Ita kuwa jaruma Suhailat, ashe wannan ja da baya da Samudawan Maridan suka yi dama suka bata ta karanta addu'o'inta na neman tsari da sa'a. Duk da cewa jaruma Suhailat bata samu wata nasara a kansu ba, amma san zuciyarta bata karaya ba, saboda ta dogara ga Allah ne, kuma ta san cewa babu abin da zai gagare shi. Nan fa Suhailat ta fara yi wa Allah kirari a cikin zuciyarta, tana kiran sunayensa tsarkaka guda 100 ba ɗaya. Tana cikin wannan addu'o'in ne ta ga Samudawan sun haɗa kawunan su waje guda suna kuskus. Kawai sai suka rugo da gudu gaba ɗayansu zuwa kan Suhailat a cikin sabon salon yaƙi na musamman. Komai jarumtakar mutum da iya yaƙinsa, idan ya ga salon yaƙin da Samudawan suka zo da shi, dole ne ya firgita ainun, domin a riƙe suke da hannunsu suna yin ƙawanya, sauran hannayen nasu na riƙe da makamai. Ko da jaruma Suhailat ta ga sun durfafo ta a cikin wannan salon yaƙi, sai nan take ta gane nufinsu, wato so suke lallai su yi mata kuri a tsakiya yanda ba za ta taɓa samun damar motsawa ba zuwa duk inda ta ga dama, sai dai su takure ta a waje ɗaya har ya zama na cewa ta gaji sannan su samu lagonta. Ko da ya rage saura bai fi taku 5 ba Samudawan Maridan su cin mata, sai ta daka tsalle a sama ta tsallake su. Kafin ta jira a can bayan su, sai ta dako ɗaya daga cikinsu, take ya rinjayi sauran suka kife ƙasa gaba ɗaya. Al'amarin da ya matuƙar baiwa Maridan da su sarauniya Kisa da Sawara mamaki kenan, bisa ganin yadda jaruma Suhailat ta samu wannan gagarumin wannan ƙarfin. Cikin tsananin fushi Samudawan Maridan suka miƙe zumbur suka juyo da baya fusace. Maimakon sake riƙe hannun juna su rugo gare ta, sai suka tarwatse, kuma kowannensu ya dako tsalle daga inda yake. Sai ga su a sama tamkar tsuntsaye masu fuka-fukai. A saman ne kowannensu ya zaro makaminsa da nufin su yi wa jaruma Suhailat rubdugun sara da suka. Kafin kowannensu ya samu daman kai makaminsa a jikinta, tuni jaruma Suhailat ta yi ɗan tsalle sama, ta yi wata irin katantama a sama tamkar an murza mazari ta tarwatsa su, tana mai naushin fuskokinsu da ƙafafunta da kuma hannayenta duk a lokaci guda. Kawai sai gani aka yi Samudawa Maridan suna zuzzubewa ƙasa, ita kuma sai ta ci gaba da katantanwa a saman kamar an murza mazari ta tarwatsa suna mai zubewa a ƙasa. Ita kuma ta ci gaba da katantawanta a sama zuwa 'yan wasu daƙiƙu ba tare da ta faɗo ƙasa ba, har sai da gaba ɗaya Samudawa Maridan suka je ƙasa sannan ta duro ƙasa da ƙafafunta. Saboda tsananin mamaki bisa ganin gagarumar wannan jarumta da jaruma Suhailat ta yaƙi sata Sawara, jarumi Lubainu, sarki Darmanu da Daziyan ba su san sa'ad da suka wangame bakinsu ba, suka zama kamar gumaka domin ko giftawa ba sa yi. Ko da Samudawa Maridan suka ga abin da jaruma Suhailat ta yi musu, ya zama na cewa duk ta farfasa musu baki da hanci, sai suka fusata ainun suka taso mata da nufin su tarwatsa ta.
Ko daga haka sai ita ma jaruma Suhailat ta fusata, ta maida takwabinta cikin kufenta, ta tare su tana mai karanta wasu addu'o'i na musamman a cikin ranta. Ai kuwa suna riskarta sai suka ci gaba da kai mata sara da suka da manyan miyagun makamansu. Ita kuwa sai ta wanzu tana mai kare duk hare-harensu, tana kama hannayensu da ƙafafunsu tana kakkarya su. Nan fa ihun Samudawan Maridan da kururuwarsu ta cika dajin gaba ɗaya. Ƙarar karyewar ƙasusuwan nasu kuwa tamkar karyewar bishiyoyi ne manya da ke faɗuwa ƙasa. Kafin cikan daƙiƙa 760 gaba ɗaya Samudawan Maridan sun zube ƙasa sun zama nakasassu, sai koke-koke da ruri suke yi sakamakon tsananin zafi da zogin da suke ji. A daidai wannan lokaci ne Sarki Darmanu ya dubi Sarauniya Ƙisatu Saware ya ce, tabbas wannan jarumin ba mutum ba ne, aljani ne ya zo gare mu domin ya yaudare mu. Saboda idan ba aljani ba, ban ga wani mahaluki da zai zo ya yi wannan gagarumar jarumtakar ba. Ko da jin wannan batu sai Sarauniya Ƙisatu Sawara ta yi murmushi ta ce, tabbas mutum ne ba aljan ba, domin inda aljani ne tun farkon haɗuwar mu za a gane, saboda dukkan matsafi yana gane aljani a dukkan shigar da ya zo masa. Kawai ka ce hatsabibi ne kuma taƙadarin bil'adama mai abubuwan al'ajabi na gaban kwatance. Sai dai akwai wani abu guda da na kasa fahimta a kansa, har yanzu na kasa ganewa shin namiji ne ko kuma mace ne. Wajen haka sai ɗan wada da Ziyan ya dubi Sarauniya Ƙisatu Sawara a fusace ya ce, wannan wace irin maganar banza kike yi ya ke wannan sarauniya? Ina mai tabbatar miki da cewa mai gidana namiji ne ba mace ce ba, saboda me kike tantama akan haka? Wajen haka sai ita ma Sarauniya Ƙisatu Sawara ta dubu ɗan wada da Ziyan a fusace, ta daka tsawa ta ce, idan har da mai gidana ka namiji ne, me yasa yake jin kunyar ya rufe ya buɗe a gabanmu? Tunda muka fara wannan tafiyar babu wanda ya taɓa ganin gahin kansa bare cinyarsa. Akan wani dalili yake ɓoye komai na jikinsa? Ko da jan haka sai ɗan wada da Ziyan ya tsaki ya miƙe daga cikinsu ya tafi inda jaruma Suhailat take. Shi kuwa Yarima Lubainu dama yana gefe ɗaya yana ganin ikon Allah. Lokacin da ɗan wada da Ziyan ya je wajen jaruma Suhailat sai ya sanar da ita duk abin da suke faɗa a kanta. Sai hankalinta ya dugunzuma ainihin ta yi mamakin yadda har Sarauniya Ƙisatu Sawara take ƙoƙarin gano haka. Kawai sai ta dubi ɗan wada da Ziyan a cikin yaren kurame. Kar ka damu da ita akan hakan, zargi take yi, ba ta da yaƙini akan hakan. Kuma faɗin hakan ke da wuya sai jaruma Suhailat ta juya gefen inda Yarima Lubainu yake tsaye. A wannan lokaci sama dawon Maridan da jaruma Suhailat ta bazara ƙasa sun fara jan jikinsu a ƙasa da ƙyar tamkar macijiyar da ta yi babban haɗiya. Kwatsam ba zato ba tsammani sai suka ji wata gagarumar iska a saman su, kafin ɗaya daga cikinsu ya wani yunƙuri tuna an mamake saboda ƙarfin bugun da aka yi wa kowannensu a fuska. Take suka zube ƙasa a sumammu. Lokacin da jaruma Suhailat da Yarima Lubainu suka farfaɗo daga suman da suka yi, sai suka tsinci kansu a ɗaɗɗaure da wata murtuƙaƙƙiyar sarƙa a jikin wata bishiya, kuma duk gaɓoɓin jikinsu a sanyaye suke ta yadda ko ɗaga hannuwansu ba za su iya yi ba saboda rashin ƙarfi da kuzari. A can gefe guda kuma Sarauniya Ƙisar Sawara, Sarki Darmanu, ɗan wada da Ziyan ne su ma a cikin wani mummunan hali sun yi dirshan a ƙasa kamar yadda su jaruma Suhailat suke na a ɗaure. Har zuwa wannan lokaci wannan iska bata daina kaɗawa ba ta gabar da yamma, kudu da arewa. Nan fa jaruma Suhailat da ɗan wada da Ziyan suke ƙoƙarin buɗe bakin su ya doyi, amma abin ya gagara. Al'amarin da ya matuƙar dugunzuma hankalinsu kenan, suka rasa abin da ke yi musu daɗi, saboda tamkar suna yin yaƙi ne da abin da ba sa ganin sa. Kawai sai suka ji an bushe da wata mahaukaciyar dariya wacce sautinta ya cika a dajin gaba ɗaya. Ƙarfinta ya sa tantuna suka fara jijjiga kamar za su tumɓuke su faɗi ƙasa. Ba zato ba tsammani sai halittar ta bayyana tsulum a gaban Yarima Lubainu ta yadda har suna jin numfashin junansu. Ba kuwa bace wannan halittar face aljana Badi'atul Sawara. Cikin razana da mamaki Yarima Lubainu ya ja da baya ya dube ta ya ce, ke kuma waye ya kunce ki a cikin ɗaurin da na baro ki? Ko da haka sai aljana Badi'atul Sawara ta sake bushewa da dariya a karo na biyu, sannan ta tsuke bakinta tana mai turɓune fuska ta ce, ka iya tunaninka ka ɗauran kana tunanin ba zan taɓa kuɓuta ba ko? To ka yi babban kuskure da kai zaton haka, saboda mai rai baya fidda tsammanin rabo face baya numfashi a doron ƙasa. Tabbas yanzu ne za ka yi babban nadama akan rashin bani haɗin kai domin Mu gudu tare mu tsira tare da kai. Aljana Badiya ta Sawara ta kauda kanta wajen jaruma Suhailat ta ce, an gaishe ki babbar jaruma, haƙiƙa kin taimake ni, kin gajarce min duk wahalar da zan sha ta haɗa wannan allon sihiri guda uku, tun da gashi yanzu gaba ɗayansu a hannunki. Ki sani cewa waɗancan samudawan maradan da kika yaƙe su ba kowa ba ne ya turo su face Boka Darbusa, kuma har yanzu bai turo muku kaso 10 ba daga cikin dubin irin mugayen abubuwan da ya tanadi domin ku akan wannan allon sihiri. Lokacin da aljana Badiya ta Sawara ta zo daidai nan a zancenta, sai sarauniya Kisar Sawara ta yunƙura cikin ƙarfin hali ta bushe da dariyar farin ciki. Sannan ta ce, ya ke wannan aljana mai tsananin sa'a da rabo, ina mai godiya gare ki da kika fitar da mu daga cikin duhun da ya baibaye mu game da abokanan tafiyar mu. Tun a farkon tafiyar mu da wannan baƙuwar jarumar idanuna suka nuna min cewa wannan mace ce ita ba namiji ba, kuma yadda take ikirari kamar yadda take ikirari. Yin yanzu ke mecece ribar ki idan kika tafi kika bar mu a wannan mawuyacin halin, maƙiya suka zo suka hallaka mu tun da dai kin sami abin da yake nema. Sa'ad da aljana Badiya ta Sawara ta ji wannan batu sai ta buce da dariya ta ce, ai shi maƙiyi ba a bashi dama komai ƙanƙantar ta. Ni ba ni da maƙiyin da ya wuce Boka Darbusa a duniya, shi kuma a wajensa ku ne manyan maƙiyansa. Tunda kun zo har gidansa kun raba shi da abin da ya shafe shekara da shekaru yana gadinsa don ya cika burinsa na duniya. Ku sani cewa bayan na ɗauki allunan sihiri da suke nema a wajen ku yanzu, ina tafiya da tsawon daƙiƙu sarƙoƙin da na ɗaure ku za su ɓace ɓat daga cikin jikinku. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Mu haɗu a cikin littafin Allon Sihiri kashi na gaba. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulangu a har kullum na gode.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.